Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. 'Yan bindiga sun sace mutane huɗu a birnin tarayya Abuja. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. 'Yan bindiga sun kai farmaki babban birnin tarayya da sanyin safiyar ranar Asabar, inda suka tasa ƙiyar mutum huɗu. 'Yan bindiga sun shiga unguwar Mashafa ne, inda kai tsaye suka tasa ƙiyar waɗanda suka zo ɗauka. Wani mazaunin unguwar ya ce 'yan bindigar musamman suka zo domin ɗauke mutanen da suka ɗauka. 'Yan bindigar sun zo ne ɗauke da miyagun bindigu a safiyar ranar Asabar, inda suka farmaki unguwar suka ɗauki mutanen da suka zo ɗauka. Jaridar Punch ta kawo rahoton cewa 'yan bindigar sun yi awon gaba da mutum huɗu a farmakin da suka kai unguwar wanda suka shafe kusan sa'a ɗaya. Wani mazaunin unguwar mai suna Zax ya ce 'yan bindigar sun zo ne musamman domin mutanen da suka zo ɗauka, sun kuma ɗauke su. Ya kuma ƙara da cewa 'yan bindigar sun zo ne kuma sun shiga gidajen waɗanda suka zo nema daban-daban, inda suka tafi da su da ƙarfin tsiya, rahoton The Times ya tabbatar. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga bin gidajen suna ɗaukar su da ƙarfin tuwo. Akwai shugaban wani kamfani, manajan gidan biredi, manajan gidan mai da wani wanda yake aiki da kamfanin gine-gine. Ko da aka tuntuɓi kakakin 'yan sandan birnin tarayya Abuja, SP Josephine Adeh, ta yi alƙawarin za ta bayar da bayani nan gaba. Sai dai har zuwa wannan lokaci da muke kammala rahoton.